A kowane lokaci, a koda yaushe, mutane da yawa suna matuƙar mamaki akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Aisha Najamu da kuma Aisha Umaira. Abin da ya sa muka ce Aisha Najamu, mutane da yawa sun fi sanin wato Aisha Najamu da Aisha Izzar So, ba kowa ne ya santa da Aisha Najamu ba. Idan ku aka furta sunanta da sunan mahaifinta, ba kowa ne ya santa da shi ba, domin me? Mutane sun fi saninta da Aisha Izzar So domin ta fi fitowa ne a cikin fim ɗin Izzar So. A taƙaice ma dai, wato fim ɗin Izzar So shine ya fito da ita har ta yi suna, ta sanu a faɗin duniya, har kuma ta samu matsayin da take da shi a yanzu. Mutane sun fara cece kuce akan alaƙar da take tsakanin wato Aisha Umaira da kuma Aisha Najamu, inda wasu da suke cewa alaƙar ta haɗu ne ba don komai ba sai don darajar sunayensu, wato sunayensu da ya zama ɗaya. Sai dai abin mamaki a nan shine kowa ya riga ya tabbatar da cewa Aisha Umaira haifaffiyar wato jihar Borno ce, wacce aka fi sani da jihar Maiduguri. Sannan me, ita kuma Aisha Najamu kowa ya riga ya san da cewa haifaffiyar wato cikin jihar Kano ce. Wasu da yawa sun tabbatar da cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu, sai dai alaƙar wasu da yawa suna ta zargi a kanta, wasu kuma da yawa suna ta cece kuce akan wannan alaƙa, domin wasu da yawa suna tunanin cewa wannan alaƙa ba mai ɗorawa ba ce, akwai dalilin da yasa ake wannan alaƙa. Wasu da yawa suna ta cewa wato Aisha Izzar So tana yi wa Aisha wato Umaira biyayya ne ba don komai ba sai don wasu dalilai guda biyu, inda wasu suka kawo dalili kan cewa tana so wato ta haɗa ta da mai gidanta wato Dauda Kahutu Rarara, domin ta fahimci cewa Aisha Umaira tana kwashewa a gurin wato Dauda Kahutu Rarara, domin Dauda Kahutu Rarara yakan yi mata tukuici da kyautattuka masu ɗimbin yawa kuma masu ɗimbin son barka, inda wasu da yawa suke cewa ai anya kuwa babu wata ɓoyayya alaƙa tsakanin Aisha Umaira da kuma wato Dauda Kahutu Rarara. Alaƙar da ake nufi ba wai alaƙa ta wani abu ba, wasu da yawa suna tunanin cewa akwai soyayya a tsakaninsu, idan kuma babu soyayya to wasu da yawa suna zargin cewa tabbas akwai wato abin da yake shiga tsakaninsu, domin in ba haka ba babu ta yadda za a yi dinga kwashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe ya dinga bata. Sai dai akwai wasu sirrika da suka bayyana inda a yanzu za mu bayyana muku su. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities domin a san su a faɗin duniya a dinga neman su. Sannan ina wayanda suke harkar comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma manyan-manyan fina-finai ko kuma bidiyoyin da suke yawo a social media, ma'ana wayanda suke bidiyoyi domin kasuwancin su. Ku sani cewa ku kanku domin a san ku a dinga neman ku a faɗin duniya, ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi da za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, na 'yan kasuwa wayanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga wanda yake buƙata za mu tallata mai hajojinsu a faɗin duniya, ga ɗan kasuwa ko kuma wato mai magunguna na gargajiya ko kuma wani abu makamancin haka. Ku sani cewa ku kanku wannan dama bata bar ku ba, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Sannan yana waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi, ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin magance matsalar YouTube ɗinku. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren Aisha Umaira da kuma Aisha Najamu, wacce aka fi saninta da Aisha Izzar So. Wasu da yawa suna ta cece kuce kuma suna ta Allah wadai akan wata alaƙa da take yawo tsakanin wato Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Umaira, inda wasu da yawa ba su san da hakan ba sai a yanzu wato asar hakan ya tono. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.